Kansa. A yau safiyar Lahadi, 17 ga watan Shawwal, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1444, wanda ya zo daidai da 7 ga watan 5, miladiya 2023. Allah ka ƙara mana lafiya. Za mu tashi darasi na biyu a shafi na 14. To, bayan al-Imam Nawawi ya kawo hadisin innamal a'malu binniyat, sai ce hadha hadithun muttafaqun ala sihhatihi. Wannan hadisi al-Imam al-Bukhari da al-Imam Muslim sun haɗa kan ingancinsa. Majma'un ala azmi mawqi'ihi wa jalalatihi. Kuma an haɗu akan cewa wani hadisi matsayinsa na da girma. Wa huwa ahadul ahadith allati alaiha madarul Islam. Wannan hadisi na innamal a'malu binniyat yana ɗaya daga cikin hadisai waɗanda suka takaita musulunci gabaki ɗaya a cikinsu. Duk musulunci zai kai komo a kansu ne, domin duk wani aiki da za ka yi tsakaninka da mahaliccinka ya karɓa, sai da niyya, sai ka yi don shi. Yana ɗaya daga cikin hadisai ne guda huɗu, to yana ɗaya daga ciki. Wa kana salaf wa tabi'uhum min al-khalaf rahimahumullah ta'ala yastahibbuna istifta al-musannafat bi hadha al-hadith. Magabata, sahabbai kenan, da waɗanda suka biyo bayan su daga cikin malaman baya, Allah ya ji kansu, ko kuma as-salaf dai magabata, ba sai sahabbai ba a nan, yake cewa sun kasance suna son buɗe rubuce-rubucensu da wannan hadisi. In za su fara rubutu littafi, sai su fara da wannan hadisi, saboda ya zama tunasarwa a gare su cewa abin da za su yi, su yi don Allah. Daga ciki al-Imam al-Bukhari da shi ya fara a Sahih al-Bukhari ɗinsa, saboda ya tunasar da kansa cewa abin nan da zai yi don Allah, ya yi da kyakkyawan niyya. Tambiyan lil mutali ala husnin niyya, din su an karar da shi ma wanda zai karatun littafin ya dan buɗe ya karanta ya amfana, su an karar da shi akan kyakkyawan niyya, kada ya karanta da wata niyya mara kyau. In ko littafin mutum za karanta da niyya mara kyau, sai ga abin da kake nema na ƙure shi ko na gazawarsa. To, kamar a rubuce-rubucen research da ake da su irin namu, to ya kamata ba a ce bayan shafin bismillah a ce irin wannan innamal a'malu bin niyyat ɗin nan ya zamanto ana sa shi, innamal a'mal bin niyyat wa innama likulli imrin ma nawa, wa atimamu bi zalika wa atina'u bihi. Da haka mai karatu ya kula da irin wannan niyyan ya kuma ba ta kulawa. Sannan sai ce rawaina anil Imam Abi Sa'id Abdurrahman bin Mahdi rahimahullahu ta'ala. Mun ruwaito daga Abu Sa'id yake cewa man arada an yusannifa kitaban falyabda bi hadha alhadith. Duk wanda ke so rubuta littafi, to ya fara da wannan hadisin. Wa qala Imam Abu Sulaiman al-Khattabi rahimahullah, shi ma yake cewa kana al-mutaqaddimuna min shuyukhina yastahibbuna taqdim hadith al-a'mal bin niyya amama kulli shay'in yansha'u wa yabda'u wa yabtadi. Wannan malamin Abu Sulaiman al-Khattabi yake cewa magabata daga cikin malamanmu sun kasance suna son gabatar da wannan hadisin na al'amal bin niyya a gaban duk wani abu da za su fare shi ko za su aikata, min umurin dini, na al'amurorin addini, li umumil haja ilayhi fi jami'i anwa'iha, saboda gamammiyar buƙata zuwa ga wannan hadisi a dukkan nau'o'in al'amurorin addini. Shi yasa za ga waɗansu malaman ko gabatar da magana za su yi, sun yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun gode ma Allah, sai sun kawo wannan hadisin su ce innamal a'malu binniyat wa innama likulli imrin ma nawa, saboda ya tunasar da su ikhlasi. To shine yake kaman al-Imam an-Nawawi yana so ya kafa maka hujja Da ya sa ya fara da wannan hadisin, alhali shi littafin sa akan azkar zai magana ne akan zikiri. To innamal a'malu binniyat ai ba zikiri ba ne, kuma ya fara da shi. To shine yake so ya nuna maka yana da madogara na cewa magabata a rubuce-rubucen suna yin haka. Yake cewa wa balagana an Ibn Abbas na radiyallahu ta'ala anhuma, Allah ya ƙara mu Abdullahi dan Abbas yadda da shi da mahaifinsa, annahu qala inna ma yuhfazu ar-rajul ala qadari niyyatihi. Ana kiyaye mutum ne gwargwadon niyyarsa, ma'ana gwargwadon niyyar mutum gwargwadon kimarsa da darajarsa, abubuwan da ya sa gaba. Wa qala gairuhu, wani sa kuma yake cewa inna ma yu'ta nasu ala qadari niyyatihim, ana baiwa mutane gwargwadon niyyarsu. Ma'ana ko lada ne da cin nasara akan abin da ka tasa, to gwargwadon irin niyyarka gwargwadon yadda abubuwanka za su riƙa zuwa maka. Warawaina an sayyid al-jalil Abi Ali al-Fudail bin Iyad radiyallahu ta'ala anhu qala tarkul amal li ajali an-nas riya'un. Barin aiki saboda mutane riya ne. Aikin alkhairi ne ko aiki ne na shari'a da lada da ke da lada, sai ka ce saboda kada mutane su ce maka ba don Allah kake ba ko kuma don wani abu, kuma sai ka bari, to shi ma riyan ne. Me yasa baka yi ba? Saboda kan mutane su ce. To kaga duk su ki, to kaga laifi ne. Wal amalu li ajlin nas shirkun, yin kuma aiki don mutane shirka ne. Ka yi don mutane su yaba, to ka haɗa su da Allah, su ma suna ba da lada kenan. Wal ikhlas an yu'afiyaka Allah minhuma. To abin da ake ce mai ikhlasi, Allah ya baka lafiya daga waɗannan abubuwan guda biyu: baka yi don mutane, baka bari don mutane. Kawai abin da ka fahimta ne daidai kake neman yadda Allah, ta tsakaninka da mahaliccinka za ka yi. To Allah ka tsare mu. Duk lokacin da nake karanta irin waɗannan guraren, sai in gani kaina ban cikin natsuwa, sai ga malam, to anya ma mutum ya tsallake. So da yawa za ka bari ɗin kuma don mutanen, kuma sau da yawa za ka yi don a gani ko don a ci. To sai da istighfari da kuma neman yadda Allah da addu'a. Allah ya azurta mu da ikhlasi a cikin abubuwanmu. Wa qala Imam al-Harith al-Muhasibi rahimahullah, wani ɗaya daga cikin manyan malamai bayan Allah, Allah ya ji kansa, ke cewa as-sadiqu huwa alladhi la yubali law kharaja kullu qadarin lahu fi qulubil khalqi min ajli salahi qalbi, wa la yuhibbu itla' an-nas ala mathaqil ad-darri min husn amalihi, wa la yakrahu an yattali an-nas ala sayyi min amalihi. Wa to yake cewa wannan bawan Allah yake faɗin magana ta hikima, yace as-sadiq, mai gaskiya, shine wanda bai damu da ko da ko wani abin da kaddara masa zai fito a cikin zukatan halittu saboda ya gyara zuciyarsa ba. Shi bai damu ba, in dai abin da zai gyara zuciyarsa ne tsakaninsa da Allah, bai damu da kuma abin da zai fito daga cikin zukatan mutane su faɗi ba. Kansa yake kallo, kuma baya son mutane su ittila'i su ga ko da gwargwadon ƙwayan zarra ne, irin ɗan wannan kiyashin ƙwarƙwasa, su gani na kyakkyawan aikinsa, baya so. Sannan kuma baya ƙyaman mutane su ga wani mummunan aikinsa, in yana da wani mummuna ma su gani. Kun gane abin da yake nufi? Ma'ana mai gaskiya a imaninsa, tarbiyyarsa, domin malamin tarbiyya ne, ke cewa shi ne shi in dai akan ya gyara zuciyarsa ne, abin da zai yi zama tarbiyyar zuciyarsa ta zama mai ikhlasi, to ba ruwansa da abin da mutane za su ci, wannan ba shi a cikin layinsa. Haka kuma baya son mutane su ga wani kyakkyawan aikinsa ko ɗan yaya ne, ban ta ma su fira. Kamar yadda kuma shi bai damu duk kaga mummunan aikinsa ba. Turka shi duk magana ce ta ikhlasi. Wa an Huzaifatul Mar'ashi rahimahullah qala al-ikhlas an tastawiya af'al al-abdi fi adh-dhahir wal batin. A takaicen takaita, ikhlasi shine aikin bawa na bayyane da na ɓoye su zama ɗaya. Yadda zai a bayyane ma haka zai a ɓoye. Ba in yana cikin mutane bai kyautata yi salma kal da kyau, in ba kowa ba ganin shi ya yadda ya ga dama.
To ikhlasi shine da zamo da zahirinka da baɗininka duk ɗaya ne wajen aiki. To Allah ka amfanar da mu. Allah ya kai mu darasi na gaba, sai mu ji waɗansu maganganu da suke da alaƙa da wannan magana na ikhlasi a wannan babin. In akwai tambaya sai a ɗanyi. Ko ya kaɗan ne, Sheikh? Allah ka zauna da Najeriya lafiya. Rabbana, okay. Alaikum salam. Ta
Musamman ga bisa al'adun irin na Hausawa.
Musamman
Bisa ga al'adun irin na Hausawa. Za ka ga mafi akasarin lokutan za a ce ka yi kaza a adalci. Don kada mutane su ce kaza da kaza da kaza. Ɓangaren mata. Sa da wata zumunta ko halartar wani biki ko wani taro ko wani hira ko wani wani. Su ba za su bar kai tunani bisa ga abin da ka karanta ba. Amma za a zo a kallafa maka ka aikata don kada wajen ɓangaren su ce kaza.
Eh, gaskiya ne. To shi wannan sai mutum ya ɗauke shi babin an tunasar da shi ne. Wani fa bai da lafiya, baka je ka gaishe shi ba, kuma ka shigo garin nan, sai ya zama abin magana. To wannan suna kafa maka hujja da ta'alili ne na abin da zai karfafe ka. Kai ne za ka yi kyauta niyyar ka wajen tafiya, wajen zuwa. Za ka je gaishe shi don Allah saboda neman lada tsakaninka da mahaliccinka. An fahimta? Sannan kuma wani lokaci akwai abubuwan da ba sa kore ikhlasi, saboda sauke nauyi da haƙƙi ma. Mutane ai su da shaidun ka a bayan ƙasa, shaidun Allah a kanka a bayan ƙasa. Misali, ai kaga Qur'ani da kanshi ke cewa in tubdu sadaqati fa ni'mahi, an kun bayyana da sadaka ma madalla. To me hikima a bayyana din? Za ka yi bayyanarwa ka yi don Allah ne, amma kuma ka tuna mai yi irin ka, ka tuna a yanzu fa lokaci ya yi na zakka. To wannan bai cin karo da ikhlasi. Eh, insha Allah. Abin da yana da wahalan fahimta da wahalan natsuwa, abubuwa da yawa ga sunan dai. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.